Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 41, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zaune akan kujerarsa alƙali ya ce, bayan dukkan bayanai da kuma hujjoji da kotu ta ji daga kowane ɓangare, kotu ta yanke hukuncin cewa yarinyar da ake zargi ba ta da laifi. Haka ma duk sauran waɗanda ake zargi daga baya sakamakon gano ainihin wanda ke bayan kisan Hajiya Balaraba. Sannan kuma kotu ta yanke wa Sule wanda aka samu da laifin kisan hukuncin ɗaurin rai da rai tare da aiki mai tsanani a gidan yari. Da wannan hukuncin kuma kotu ta kawo ƙarshen shari'ar iyalan Malam Idris Musa suka shigar watanni 2 da suka wuce. Adam ya rufe fayil ɗin gabansa a lokacin da wajen ya ruɗe da hayaniya bayan tashin alƙali. Ya miƙe tsaye shi ma jikinsa babu ƙwari, it is over, komai ya ƙare, Ubangiji ya amsa addu'arsa ya kawo ƙarshen shari'ar nan a yau. Fadila za ta ci gaba da rayuwarta sannan zumuncin babban gida kuma zai gyaru. Kawu Ibrahim ya ce da shi, ban san ta yaya zan gode maka ba Adamu, ban san me ya kamata in ce ba, ni ma ban cancanci godiya ba baba, na yi abin da ya dace ne kawai, ya faɗa a hankali kamar mai raɗa. Sai ya sa hannu ya riƙo kafaɗinsa duka biyun ya ce, ina alfahari da kai Adamu, ina alfahari da kai irin alfaharin da mahaifinka ya mutu yana burin samu. A yau ka shigo cikinmu ka tabbatar masa da mafarkinsa, ka yi abin da ba wanda zai taɓa irinsa, ba a wajenmu kaɗai ba Adamu, wallahi duniya kaf za ta shaida cewa kai tauraro ne daban a cikin taura. Bai ƙarasa ba Adam ya rungume shi kawai don shi kansa a wannan lokacin ji yake tsakaninsa da magana akwai tazara mai nisa. Alhaji Ahmad mariƙin Fadila ya ce da shi, ka yi aiki mai kyau Adam, ka yi namijin ƙoƙarin da ba kowa ne zai iya yin shi ba, mun gode ƙwarai kuwa. Kuma na tabbata wannan kes ɗin zai jawo maka muhimmiyar ɗaukaka a Najeriya, ka yi aiki mai kyau. Sauran mutanen babban gida suka yanyame shi da murnar Allah ya sanya alkhairi da kuma jinjina ga ƙoƙarinsa. Sai da ya miƙo masa hannu suka gaisa sannan ya ce, ba sai ka gaya min komai ba, na riga na ga dukkan abin da na daɗe ina jiran amsar su daga wajenka yau. Ka yi ƙoƙari sosai yaya, Allah ya ƙara ƙarfin basira. Bayan mazan, mata ma burje suka yi ta tururuwa a gabansa da irin tasu murnar, ba 'yan babban gida kaɗai ba har da mutanen wajen na Ikara da kuma jama'ar gari waɗanda suka zo kallo. Sai dai duk a cikinsu wanda ya fi riƙewa ita ce mariƙiyar Fadila, matar Alhaji Ahmad. Da hawaye a kowane idonta ta kamo hannunsa ɗaya da duka nata biyun ta dinga jero masa wasu tarin addu'o'i da bai taɓa samun irinsu ba a rayuwarsa. Don addu'o'i ne irin na uwa kuma bahaushiya wadda bai taɓa samu ba. Har ya je kwanciya a wannan ranar bayan tarin hayaniya da kuma cike-cike na rufe kes ɗin kafin a baza shi ga midiya. Abu biyu ne ba su gushe daga ransa ba. Farko addu'o'in matar da ya ji kowa na kira da Mami Safiya, sannan kuma kamar koyaushe a rayuwarsa idanun Fadila santa ta tafi ta rungume yayarta da ya ji ana kira da Mairo bayan awanni 4 da gama shari'ar kafin a kammala komai kotun ta sallame ta. Mairon ce farkon wadda ta fara zuwa ta rungume sanda ta fito wajen tarin jama'ar da ke jiranta.
Yana iya tuna yadda dukkan jikinsu ke jijjigawa da wani irin kuka da ya fi ƙarfin a kira shi da na murna. Kuka ne da su kaɗai kawai suka san abin da suke fitarwa daga cikinsa. Fitarwa kalmar ta ɗauki hankalinsa, ya lumshe idonsa kaɗan, sannan ya ƙara lumewa cikin filan da ke ƙasan kansa. Fatansa a lokacin shi ne Fadila ta gama fitar da dukkan wani baƙin ciki yau cikin kukan da ta sha, kukan da ya hana shi samun magana ma da ita, don ba zai so a ce ta ci gaba da wahalar da kanta da irin wannan kukan ba, ta ci gaba da wahalar da idanunta. Ya rufe idanunsa hankali tare da hoton nata a cikinsu, sanda zababbiyar gajiyar da ke nukurkusarsa ta ci galaba a kan kowane ɓangare na jikinsa. Sai a lokacin ya fahimci abin da Sa'id ya ji lokacin da suka dawo daga Mimbiri. Dan sai a sannan ya shiga biyan bashin kowace gwagwarmaya da ya yi tun sanda ya karɓi shari'ar Fadila. Burinsa a wannan lokacin bai wuce a ce ya samu kamar kwanaki 3 ba abin da yake sai bacci ba, sai dai me. Washe gari ya tashi da abubuwa guda biyu. Farko wani irin matsanancin zazzaɓi mai zafi da ya rufe shi, na biyu kuma labarin rasuwar Sadiya daga babban gida. Sadiya ta rasu ne a dalilin hatsarin motar da ta samu a hanyarta ta koma Abuja tsakanin garin Zaria da Kaduna cikin matsanancin gudun da mai motar suke yi ya ci karo da wani mai irin nasa gudun ya bangaje shi. Abin da ya haddasa motar ta shiga wulwuli kenan akan titi tana wullar da mutanen cikinta. Sadiya ta but ta fito kanta ya bugu da kwaltar titi ya tsage ta mutu a take, kuma har aka kawo ta gida bayan su kawu Yahaya da aka kira ta wayarta sun je sun ɗauko gawarta aka yi mata wanka da sutura. Jini bai bar zuba daga kan nata ba, haka aka yi mata sallar aka kai ta kabarinta. Ba wai alhinin rashin Sadiya ne ya girgiza 'yan babban gida ba, a'a, yanayin mutuwarta ne da ba su kaɗai ba, hatta jama'a da yawa daga cikin Ikara ba su taɓa gani ba, dan da farko ma da aka kawo ta rasa mai yi mata wankan akai saboda yadda kowa ya tsorata da ganin gawarta kai a rabe. Sai daga baya aka samu su kawu Ibrahim da kawu Nazifi da kuma limamin unguwarsu suka yi mata wankan aka sallace ta. Don haka babu laifi a jajantawa Sadiya kuma an yi zaman makoki na gaske don ko Fadila wadda tun bayan sallamarta take ɓangaren kawu Ibrahim tare da Mairo ta tura komai ta jawo wannan dangantakar ta cewa ko ba komai Sadiya ƙanwar mahaifinta ce, danginta ce ta hanyar da ba za a rasa irin jininta a nata jikin ba, saboda haka ta buɗe zuciyarta ta yi mata addu'a da fatan Allah ya yi mata rahama. A yau ake sadakar uku, don haka gidan ya cika fiye da koyaushe, kusan kowane ɓangare da mutane ana karɓar gaisuwa, su ma suna zaune a falon. Anta Hassana tare da wasu daga cikin danginta ta juya kanta gefe kaɗan inda Anti Saratu da Mami Safiya ke zaune waje ɗaya, duniyar ta guda biyu sun haɗe a waje ɗaya. Mami ta koma Abuja tun washegarin ranar da aka sallame ta daga kotu, amma yau ta sake biyo jirgi ita da Faruk suka zo addu'ar uku wadda daga ita za a share makoki. A tsakaninta da Anti Saratu ba ta san soyayyar wa za ta fifita sama da ta ɗaya ba. Anti Saratu ta so ta tsakani da Allah, kuma ta kula da ita tun a lokacin da mahaifiyarta take raye, sannan bayan ta rasa jigon iyaye duka biyu ta kula da ita har bayan sanda aka raba su, sanda take zaune a gaban Hajiya. Wani lokaci da ya zama a duniya kaf ita ce kaɗai wadda za ta gani ta ji daɗi. Ga Mami Safiya kuma wacce ta tsince ta rana tsaka ta hanyar dangin Karere, amma tun daga wannan lokacin bata taɓa bambanta ta da 'ya'yan cikinta ba, tana yi mata soyayya ne irin wadda Allah zai halattawa uwa ga ɗanta, irin wacce Allah yake halattawa uwa ga ɗanta. Kuma cikin wani ikon na Allah Sai su biyun suka haɗa kansu tun sanda suka haɗu a zama na ƙarshe a kotu. To mai hali iri ɗaya ne ya haɗu da ɗan uwansa. Ta limshe idanunta hankali sanda muryar Mami wadda ke waya ta shiga kunnenta. To ai ban gane ba ne Abdullahi, wai fingerprint ɗin Samira ne ya ƙi hawa? Bata san sanda ta dakatar da duk wani tunani ba ta tsaye da hankalinta a kanta. To me yasa tun jiya baka ɗauke ta daga Islamiyya ba ku je a sake yi mata? Ta sake tambaya tana ƙoƙarin nemo wani abu cikin jakar gabanta. Jin hakan ya sa Fadila ta juyar da kanta ɗaya ɓangaren ɗakin, ta sauke ganinta akan mutanen da ke zaune sannan zuciyarta ta shiga buga da tsauri. Tsawon wani lokaci Mami ta daɗe da daina yi mata zancen Al'amin, amma shekaran jiya bayan sun dawo gida sanda ta samu kaɗaicewa da kawu Ibrahim ya gaya mata cewa su Daɗi sun zo masa da zancen an fasa aurenta da Al'amin saboda mahaifiyarsa ta zaɓa masa wata a can zai aura. Kwata-kwata ta manta da hakan don a lokacin tana ƙoƙarin farfaɗowa take, sai kuma rasuwar Sadiya da zancen rashin lafiyar Adam ta zo ta danne maganar a zuciyarta. Saboda haka yanzu ta fahimci zancen na Mami, ƙoƙarin shirya tafiyar su Zara can Washington take yi saboda bikin nasa ya zo. A lokaci guda ta ji ƙwarin jikinta na neman guduwa kamar an zare mata laka. Amma bata ga dalilin da zai sa ta ja kan ba don ana shirin bikin Al'amin. Mutumin da ya yaudare ta ya kuma tilasta wa Mami a kan taya shi ɓoye cewa zai aure ta ne ba da izinin mahaifiyarsa ba. Allah ya sani bata jawo shi Mami na yin hakan ba ko kaɗan saboda ta san irin yadda ta ɗauki Al'amin, kuma wataƙila a lokacin ta fahimci ita ma tana son shi, sai ta miƙe daga wajen gaba ɗaya ta koma cikin ɗakin Anta Sana ta kwanta. Tunaninta ya gangara kan maganar da ta taɓa gaya wa Al'amin a Amerika lokacin da ya fara cewa yana son ta. Inda take ce mai zuciyarka ta gaya maka tana so na, saboda haka kana ƙoƙarin bata abin da kake so ne kawai ba tare da tunanin halin da ni zan shiga ba. Na gaya miki. Ba ka gaya min komai ba Al'amin, sai son zuciyarka, kuma na fahimce ka sarai, saboda haka ni ma ka fahimce ni ka fita daga rayuwata. Na faɗa maka bana son ka kuma bana son ka a cikin rayuwata. A yanzu ta kuma yarda Al'amin son zuciyarsa kawai ya sani, baya taɓa duba halin waninsa, halin da waninsa zai shiga, illa tabbatuwar abin da yake so kawai. Sanda ake shirin bikinsu bai damu da yaya mahaifiyarsa za ta ji ba in har ya aure ta, ko kuma ita kanta ta yaya za ta iya rayuwa a inuwar wadda ba ta ƙaunarta. Duk abin da ta gaya masa wancan karan gaskiya ne, abu ɗaya kawai da ya yi ƙaryarsa shine abu ɗaya da ta yi ƙaryarsa shine da ta ce ba ta son shi, wannan ƙarya ne. Ta so shi a wancan karan kuma ta so shi a lokacin baya kaɗan saboda iya mu'amala da kuma kyawunsa, amma ban da yanzu. Yanzu da ta shiga duk wani nau'i na kalar rayuwa ta fita har da kuwa wanda ya sa ta a ciki. Ta ja guntun tsaki kafin ta janyo hijabin Mairo da ke gefe ta rufe fuskarta da shi. Alaƙarta da yayarta ta gyaru tun daga ranar da aka sallame ta daga kotu, a ranar da ta fahimci cewa ba wai abin da kake da shi ne a rayuwa mai mahimmanci ba, illa wanda kake da shi a rayuwarka. Don haka yanzu kullum tare suke kwana suke tashi cikin tarin labaran da ba sa yankewa akan abubuwan da kowannensu ya shiga bayan zamanin da suka rabu. Sai dai hirar ba ta taɓa gangarawa kan shari'ar da aka gama da kuma ɗan zaman kurkukun da ta yi. Ta fahimci Mairo na ƙoƙarin tallafo ta ne domin ganin ta farfaɗo ta saki jikinta sosai, saboda ko zancen fasa aurenta sau ɗaya ta taɓa yi mata shi, da fatan Allah ya sa kan shi ne ya fi alkhairi ya kuma ba ta wanda ya fi shi. Sannan ita ma ba ta fiye yi mata zancen mijinta ba illa na 'ya'yanta kawai, Kuma hakan ya taimaka sosai wajen wanke zuciyar kowannensu daga uƙubar da suka fito. Su Kawu Ibrahim ya ce za ta koma wajen su Mami in al'amura sun nutsa, sannan ita gani take yanzu ba za ta iya tafiya ta yi nisa da Mairo ba. Anta Hassana ta gaya mata dukkan irin abin da ya faru da mijinta da kuma irin zirga-zirgar wahalar da yake yi na ganin ta koma. Wanda har yanzu bai samu ƙwaƙƙwaran mutum ɗaya da zai tunkara a babban gida ba, ta kuwa shi Kawu Ibrahim ɗin daga shi sai su Saminu masu taimaka masa ke ta bulayinsu har yanzu. Ita kanta ba ta son Mairo ta koma wajen mutumin da ya cuce ta, amma Anta Hassana ta ce komawar tata shi ya fi ko don ƙananan 'ya'yanta da ba a san hannun wa za su faɗa ba, in har ta dage dole sai ta rabu da shi. Zuciyarta ta ci gaba da sake-sake cikin duhun hijabin da ya mata daɗi a fuska kafin ta yaye shi. Tunanin me yake yi, Mairo ta tambaya tana zama a gefen gadon. Ta ɗago da idonta ta kalle ta daga kwancen, bata san yaushe ta yi wankan ba, amma ta canja hijabin jikinta zuwa wani sea green da ya ƙara haskaka ta. Allah ya sani dole ne mijinta ya nace da bibiyarta ta koma gidansa, don Mairo tana da kyau irin kyawun da ta tabbata ko'ina za ta shiga a faɗin duniya babu wanda zai mata kallo daban, saboda irin wannan kyan ne da ɗaiɗaikun mutane kawai Allah ke zaɓa cikin jinsi ya azurta su da shi. Wani ce tunanin me kike yi? Ta sake katse ta da alamun damuwa a fuskarta. Ba komai, ta amsa tana ƙoƙarin cire wani guntun farce a yatsanta na hagu. Kawai tunanin su Afran nake yi, ina son in gan su ko suna kama da ke. Da jin haka sai ta janyo hijabin da ta cire a fuskarta ta shiga ninkewa. Karki wani damu kanki da wannan tunanin. Ɗazu Saminu ya zo yake ce min babansu ya ce za su zo tare da 'yan uwansu su yi gaisuwa. Sai ta tsaya daga ƙoƙarin cire farcen. Da gaske, yaushe za su zo? Ban sani ba gaskiya, zancen da na zo gaya miki ma daban ne. Saminin ya ce min waye an sallami Adam daga asibiti, an mai da shi gida yanzu. Adam, asibiti? Kalaman suka yi nauyi a cikin zuciyar Fadila. Yau kwanaki 3 kenan ta ranar da aka samu labarin rasuwar Sadiya, sai da ya waya cewar Adam ya tashi da wani irin zazzaɓi, har asibitin da suka je sun riƙe shi. Don haka tun wannan ranar mutane ke zariya daga wajen makokin zuwa cikin zariyan dubo shi. Bata samu ta yi magana da shi a ranar da aka sallame ta ba, don bata ma ƙara ganinsa ba tun bayan da aka gama zaman kotun. Ta yi tunanin zuwa dubo shi ita ma, amma ta san Kawu Ibrahim dai ba zai bari ba. Don tun sanda suka shigo ɓangaren Anta Hassana a daren da ƙafarta ta tako cikin babban gida bayan tsawon wasu shekaru ba ta leƙa ko'ina ba. Ko mutanen da ke zuwa ganin ta ma kaɗan ne saboda rasuwar Sadiya da ta ɗauki hankalin kowa, kuma hatta manyan babu wanda ya yi wata magana har yanzu. Ya warke kenan? Ta tambaya a hankali tana kallon Mero wacce ta girgiza kanta. Saminu ya ce a yadda ya gan shi jiya dai yana jin jiki, wataƙila saboda zirga-zirgar duboshin da ake yi ne ya matsa sai ya koma gida. Kin san wanda ba Bahaushe ba, ba lallai ya so wannan jelan na mutane ba. Sai ta gyaɗa kanta a hankali tana ƙara tuno gutsararrun labarin Adam wanda Mero ta tsinta ita ma ta gaya mata. Komai ya ba da ma'ana a cikin labarin. Abin da kawai bai ba da ma'ana a cikin kanta ba shine me yasa da ya ganta ya ƙi nuna ya santa, don ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ta taɓa yarda cewa ba shine Adam ɗin da ta sani a Amerika ba. Wallahi da kawu zai yarda da gobe Saminin ya kai mu mun je mun dubo shi, mutumin da ya maka babban taimako ai ya wuce irin wannan uzurin ya hana ka dubo shi, cewar Mairo ta ci gaba da cewa. Bawan Allah ne yana da kirki Bintu, dan zamana a gidan nan baki ga yadda yake hidima da mutane ba, yanzu haka fa komai na ɗawainiyar ɓangaren nan shi yake yi, sannan Anta Hassana ta ce min Yanzu duk mai wata buƙata a babban gida Sa'id kawai ake samu a faɗawa, da ya gaya masa shi kenan ko nawa ne zai ba da. Shi kansa kawu Ɗanjuman ba ƙaramin sauƙin abubuwa ya samu ba da zuwansa. Ba shi da ƙyashi ko kaɗan irin na al'adarmu. Tana rufe baki mami ta shigo ɗakin. Hankin fito daga wankan ban ga wucewar ki ba. Ta tambayi Mairo kafin ta samu bakin gadon ita ma ta zauna. Na fito mami, kuma ta kuna ta magana da Anti Saratu na wuce. Mairo ta amsa da murmushi. Sannu Fadila, ya gajiyar jikin naki? Da sauƙi sosai Anti Saratu ta yi min gashi jiya na ji daɗin jikina. To Allah ya sauƙe, ɗazu da na shigo kawu Ibrahim yake ce min ya kira Daɗi a waya cewar mu zo wani satin akwai zama da za a yi, ya gaya muku? Mai ta girgiza kai. Wallahi ba mu sani ba, kuma jiya nan ma muke zancen komawar tata. To wataƙila sai ranar in mun zo kuwa za mu tafi. Dila na ɗebo miki wasu kayan sakawar. Hassana ta tura yaranta su karɓo miki daga wajen Faruk. To mami, madalla. Yanzu za mu tafi kuma Faruk ya ce jirgin da za mu bi ƙarfe 3 zai tashi. Kina ganin za ki iya fitowa sauro ku gaisa da shi? Nayi na yi ya shigo ya ce wai mutane sun yawa. A babban sauran shigowa cikin gidan suka samu Faruk bayan Anta Hassana da Anta Saratu duk sun amince cewa ta je ɗin. Fadila ta cika da mamakin ganin yadda ya fara ajiye Kasumba a watanni kawai da ta rabu da ganin shi. Ta so ta tambaye shi su Usman da harkar makaranta, amma ta lura kallon da yake mata na tsantsar tausayawa ne, don haka ta bar zancen sai ta koma gidan tukunna. Motar da suka ɗauko ta kawo su Ikara daga airport ɗin Kaduna na tsaye a gefen hagu na ƙofar gidan, kasancewar rumfunan zaman makoki daga dama suke, don haka ita da mai ran da ta rako ta suka leƙa kaɗan har zuwa tashinsu. Sai dai me, motar tasu na tashi wata ƙerarriyar mota ƙera Ford ta mai gurbinta, kuma kafin tayoyin motar su kai ga gama tsayawa ko kuma kafin su Fadilan su kai ga juya cikin gidan, wanda ke zaune a mazaunin direba ya buɗe ƙofarsa da wani irin sauri ya fito. Wucewar 'yan sakanni kawai kafin idanun mai rasu ɗaukar mata siffar Sadiq tsaye yana kallonta. Bata ƙara ganinsa ba tun bayan ranar da ya kawo ta, saboda a haka kamar yadda yake kallonta da mamaki, ita ma mamakin ne ya tsayar da ƙafafunta daga juyawa ta koma ciki, sai da sauran ƙofofin motar suka shiga buɗewa ne sannan komai ya tarwatse ta juya da sauri ta yi cikin gidan. Fadila ta bi ta da kallo kafin ta dawo ta sake kallon mutumin da ke tsaye a gefen buɗaɗɗiyar ƙofar motar. Da farko bata gane shi ba, sai a yanzu da ta juya sannan ta ga kamar an saka wani abu da ya zabge shekarun fuskarsa ya hasko mata shi a sanda ta san shi, sanda take raka Mairo bayan gari ta haɗu da shi, da sanda Mairo ba ta fahimtar komai in ba kalamansa ba. Ta gane shi sarai da sunan mutumin da ya zama farkon hargitsa rayuwarsu. Daga cikin sauran ƙofofin motar da suka buɗe, mata uku da maza biyu suka fito. A hannun ɗaya daga cikin matan wani abu ne da ya zuƙe duk fushin da ke shirin tasiri a zuciyarta, wani ɗan farin yaro tas da kamanninsa ke bayyana cewa jinin mai rani, sannan riƙe a hannun ɗaya daga cikin mazan yarinyar da bata wuce shekaru 5 ba, sanye cikin wasu milik kaya masu kyau. Fadila ta ji ƙwalla ta cika idanunta, a take ta ji dama tana da iko da lokaci a sannan da ta dawo da rayuwar baya lokacin da innarsu ke raye ta hasko mata wannan lokacin da ta ga 'ya'yan Mairo, 'ya'yan da rabo ya rantse a kansu, ya zama dole ta tsallake mahaifarta a wannan lokacin don su zo duniya. Sai kawai ta ƙarasa gurin matar da ke riƙe da Muhammad ta karɓe shi. Mairo ta yi zaman dirshan a kan gadon Anta Hassana tana sake-sake a ranta. Ta san cewa a wata guda ɗaya wuce da ya wuce zuciyarta ta yanke mata cewa bata damu da mijinta ba.
Ta ɗauki ƙudurin yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu, ta kuma yi alƙawarin cewa za ta yi nesa da duk wani abu da ya dangance shi, amma ganinsa kawai da ta yanzu ya tuna mata cewa Sadiq ne fa, wannan Sadiq ɗin da ta so fiye da komai a rayuwarta, ɗan Bafulatanin nan da tun gani na farko ta yi masa a bakin rijiyar da suke ɗebo ruwa ta ji zuciyarta ta faɗa duniyarsa. Ta rufe idanunta hankali tana tuna bambancin yadda ta bar shi da yadda yake a yanzu, kamanninsa sak suke da na mutumin da ya yi nisa da kwanciyar hankali. Ya tara gemuwar da gashin baki, gashin kansa kuma babu taza, sannan daga takalmi har hular kansa ba su dace da dogayen kayan da ya sanya ba. A bayyane yake cewa rashinta ya taɓa shi ta kowane ɓangare, don kamannin fuskarsa ma kaɗai sun fi kama da na mara lafiya, sai dai duk da haka ta san ko kaɗan halin da yake ciki bai kamo ƙafar irin halin da ita ya saka ta a ciki ba. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari wanda ga dukkan alamu ya fara zuwa ƙarshe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.